Halin yanzu fa rikici ake sosai a Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, waɗannan matan da kuke gani gabaki ɗayan su ana zargin su ne da sama da faɗi ko kuma shirin sama da faɗi da kuɗaɗen talaka na Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya kori ɗaya, sannan ya bar ɗaya bai ce komai akan ta ba kuma bai kore ta ba. Na farko na ce Halima Shehu, National Coordinator da kuma Chief Executive Officer ta NSIPA, wanda kamar da kuke gani ana zargin ta da sama da faɗi da wajen kimanin naira biliyan 37. Wanda kai tsaye Bola Ahmed Tinubu ya suspend ɗinta, EFCC su gayyace ta. Wannan kuma ita ce Betta Edu. Betta Edu kuma minista ce ta Humanitarian Affairs ta Najeriya. Rintsim an kama ta da transfer kuɗi kimanin naira miliyan 585 zuwa wani account ɗin private account na wani. Kamar wacce gani, wannan shi takardar transfer ɗin, gashi nan kun ga account da aka tura na wannan Oyinwelu Bridget menene ɗin shi, ga signature ɗinta da stamp ɗinta a ƙasa. Wannan kuma kai tsaye da constitution ne ko kuma in ce dokokin kuɗaɗe na Najeriya ne. Aka ce ba a yadda kuɗinka, personal kuɗinka ya shiga cikin account ɗin gwamnati ba, kuma haka ba a yadda kuɗin gwamnati ya shiga personal account ba. Sai dai idan kuɗin zai je wajen kai tsaye wanda za a taimakawa da shi ne ko wanda za a bawa ne. Kuma ita ma ta san haka, Barakus tana faɗa da bakinta.
The fact that this is a very transparent system that is traceable from the CBN account directly to the account of the beneficiaries.
Ta ce wannan abu ne da kowa zai iya bin sawu, inda CBN za ta ba da kuɗin kai tsaye zuwa account ɗin wanda za a taimakawa. Ba inda matsalar take shine, ko a inda mutane suke magana shine, har yanzu da nake muku bidiyon nan Bola Ahmed Tinubu bai ce uffan ba akan waccan matar da take cin sa kuɗi cikin personal account ɗinta, amma kai tsaye ya suspending ɗin Halima Shehu akan case ɗin da ake tuhumata da shi. Wanda wasu ma suke tare da cewa saboda ita 'yar arewa ce shi aka cire ta, wannan kuma saboda ba 'yar arewa ce ba, ba a cire ta ba, ita shafaffiya da mai ce. Tun bai ra'ayinku dangane da wannan abu da ke faruwa? Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya isa duk wanda ya saci rabona.